An yaba wa gwamnatin jihar Kebbi a bisa nata ƙoƙari na ci gaba da baiwa marasa lafiyar cutar farfaɗiya, fitsarin kwance da kuma cutar matsalar taɓin ƙwaƙwalwa magani kyauta. Wannan ya fito ne daga bakin shugaban hukumar walwala da jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi, Alhaji Faruku Aliyu Jagaban Gwandu, a lokacin da ya kai ziyarar gani da ido a asibitin Hajiya Turai Yar'adua da ke garin Zauro a ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi da ke a jihar Kebbi a arewacin Najeriya. Shugaban hukumar ta alhazai, Alhaji Faruku Enabo, ya jinjina hukumar ta zakka tare da ƙara ba su shawarwari wurin samar da ingantattun magunguna ga marasa lafiyar, inda ya ayyana cewar wasu daga cikin magungunan suna da tsada sosai, yayin da wasu kuma ba za a same su ba sai a ƙasa mai tsarki. Wasu daga cikin shugabannin zakka na ƙananan hukumomin da suka je da mutanensu domin karɓar magani sun haɗa da ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, Augie, Argungu, Dandi da kuma Birnin Kebbi. Yanzu gashi mun ga ka anshi magani.
Kwarai da gaske ku.
To, ka ba da kuɗi kamin a baka magani ko ya abin yake?
A'a, ban ba da kuɗi ba, ba sai mun biya ba. Ko mota da mun ka shigo ba sai da mun ka biya ba. An biya namu ƙauye, an ɗauko mu, an ka taho da mu. Kyauta an mun ka shigo. Wallahi godiya, mun gode ƙwarai da gaske. Kan dai muna samun lahiya, magani ko yaushe mun ka zo an ka ba mu.
An ɗauki tsawon wasu 'yan watanni da aka dakatar ba da magani.
Awo an.
Wannan lokacin ya ka ji?
Wallahi babu daɗi. Gaskiya babu daɗi, don har muna faɗa na sai so mu sayi ina babu irin shi wanga. Don mun shigo nan Argungu ɗin local government duk muna bi kemis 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 kemis. Irin wannan duk mun ka zo da sauran kamar kwara te biyu mun ka taya ma kemis ɗin su ga irin shi wanda ake ba mu. Babu irin shi.
In ni sha shi lahiya lau ga jikina, amma in ban sha shi ba amma babu lahiya ga jikina walla. Shi kenan gaugaugo nan take ya taso min ya rufe min dan zuciya, dole in sani inda kasuwa. Wallahi ban ba da kuɗi ba, wallahi gaskiya ban ba da kuɗi ba, alhamdulillah.
Kyauta an ka baki shi.
Wallahi na gode wallahi.
Kazalika shugaban hukumar ta zakka, Malam Umar Isa Magaji, ya jaddada aniyar hukumar na ganin cewa an ci gaba da ba da maganin kamar yadda aka saba.
To ainihin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda ainihin kuka gani, kuma kamar yadda waɗanda za su ga wannan ainihin interview za su gani, wato ainihin akwai marasa lafiya waɗanda gani tare da ɗaya daga cikinsu waɗanda ke zakuwa karɓar magani. Yanzu haka ma ba daɗewa ba ɗaya daga cikinsu ya samu attack wanda yake abin da ciwo da ban tausayi. Alhamdulillah mun samu maganinnuka, kuma an ci karo da yanayi na rashin mai wanda ya sa patient marasa lafiya ba su samu shigowa sosai da sosai kamar yadda ya kamata ba. Amma muna fatan idan aka samu sauƙin wannan al'amari, za a kawo marasa lafiya domin su zo su karɓi magani. A yau da gobe za a ci gaba da ba da magani. Dukkan ƙaramar hukuma da suka iso za mu jira su har zuwa ainihin ƙarfe 3, domin in suka iso likitoci su gansu kuma a samu ba su maganin da ya dace. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ba su lafiya, kuma muna jaddada godiya ga mai girma gwamna yayin da ya tattake ya ba da tallafi na sayo magani, wanda yanzu haka ainihin maganinnukan da aka siyo da waɗannan kuɗaɗen an yi kusa shanye su. Muna fatar za a sake bayarwa don a ci gaba ba tare da yankewa ba. Insha Allah ɓangarora da dama na wannan al'umma muna fatar su zo su gani domin su san abin da ke gudana. Mun yi magana da waɗansu daga cikin membobin House of Assembly. Muna fata kila kira na gaba a kwamitin kiwon lafiya na House of Assembly za su zo Zauro su ga abin da ke gudana, wanda zai ƙarfafa a saman ma wannan aiki Wato wani kasafi na musamman wanda ya wuce wanda ake da shi yanzu, saboda waɗannan rashin lafiya ƙaruwa ɗaya yake. Swahido aka zo akwai sabbi, swahido aka zo akwai sabbi. To wannan shi ke sa duk hasashen da aka yi na maganin da ake saye sai ya zama na lokacin da zai ɗauka ya yi ƙaranci ga lokacin da aka tsammanin ya ɗauka. Don haka insha Allahu ta'ala idan waɗannan ɓangarora suka zo, to za su ga abin da ke gudana.
Ƙarshen wannan rahoto kenan. Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.